بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kamo irin wannan rana. Yau muna Asabar 23 ga watan Zulhijja, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta daidai da 29 ga watan Yuni, wata na shidda kenan a miladiya, shekara ta 2024. Za mu ci gaba da duba wannan littafi na fiqh, musamman a ɓangaren Malikiya. Muna cikin wannan littafi na Izziya. Za mu tashi akan shafi na 154, fasali wanda zai magana akan ci gaban bayanin zakka. Muna cikin babin zakka. Zakka da abin da ya danganci zakka, kuɗi ne, dabbobi ne, amfanin gona ne. To muna cikin maganar zakkar kuɗi. Sai ya ce Rabewa kenan.
Fasulun. Yajuzu ikhraju dhahab anil wariqi.
Ya halatta a fitar da zakkar zinari daga azurfa. Abin da za ga a ɗan Najeriya a yanzu ya gane, ga damfarar nairori a damfare, ga kuma daloli a damfare, amma dan nasa ne. Idan an lissafa adadin nawa ne dalar ko nawa ne adadin nairorin, an haɗa su gaba ɗaya, to duk wanda ya ɗauka ya fitar daga ciki, shikenan ta yi. Ina fata an fahimta. Idan an ce nisabin zakka kaddara miliyan 7 ne sai kai nisabin zakka a wannan shekara misali, ko kaddara miliyan 8 ne, mun kaddara miliyan 8 saboda ihtiyadi a yanzu in sun kai, to sai zamana ashe nerorin hannunsa na miliyan 3 ne, amma kuma dalar da take hannunsa ta miliyan 5 ce. To yanzu ba ta za dole sai ya fito da dala ta naira ta ba. A'a, kawai duk wanda ya dumbuza a ciki, inda ya fitar da iya nisabin a cikin wancan yayi. An gane? Yawa, ba sai ya tsaya da wancan ba, shine in dai kuɗi ne. Yawa, in dai kuɗi ne. Idan mutum harkar kasuwanci yake kuma na saye da sayarwa, to shekara ta yi, in dai harkar saye da sayarwa mutum yake da kowace iriyar kadara, in dai ta saye da sayarwa ce, ba a ta saye da sayarwa ce, in dai ta saye da sayarwa ce, ko gida ne. Kaga kenan wanda yake zaune a cikin gida nasa ne, ba za a ce zakka ba. Ba za a ce zakka ba. Wanda yake gida ne nasa yake ya zuba mutane a ciki haya, ba za a ce zakar wannan gidan ba. Amma business ɗinsa saye da sayarwar gida. Saye da sayarwar gidaje ko filaye. To wannan idan shekara ta zai fita zakka, dole sai ya musu kima. Su ɗin ko da ba ko kwandala a hannunsa. Kaji ta wancan gidan ya kai miliyan 8 da ka saya shekaran jiya, ka saya ko wata 3 ka saya da zuci, wancan gidan ya kai miliyan kaza, dole sai ya yi lissafi. Tunda sayarwa yake yi. Saboda haka sai ya lissafi, sai zo ya nemo kuɗin da zai bayar ya fitar a cikin kuɗi. To haka ko jakuna ko mutum yake yi wannan, kaga ba zakar jakai, ba zakar dawakai. To amma shi dan business ɗin jakai ne da dawakai, kuɗin sun shekara a nan sai yana ta juyawa. To gashi akwai dawakai sun kai na miliyan 100, sayarwa zai. Jakuna sun kai na miliyan 50 misali, sayarwa ke yi. To saboda haka ba zakar jakai bace yanzu, zakar kuɗin ka muke magana. Jakan na nawa ne, dawakan na nawa ne? A kware da gaske. Kuma akan wannan ne ko da mutum cinikin karnuka yake yi, karnukan da ya halatta a sayar da su, kamar na farauta, na gadi, irin police dog ɗin nan da ake, kaga yana da kuɗi da yawa. Ce mutum wannan business yake. To yanzu ba wai maganar sayar da kare kaza ya halatta, a wancan na halatta ne. To ba kuɗin kare ba ne, kuɗin zakka ne, domin dukiyarsa tana cikin karnuka. Shine abin da yake magana a wannan makaita aliki. Na'am.
Wal wariqi anil zahabi.
Shi ita ma naira ɗin a iya fidda ita a cikin ta dukiyar dala. Kawai mu gane wannan. Ya ce azurfa da zinari. Ni yanzu nan ka taba shi ba ka taba ganin zinari kirkiri ba. Ko azurfa kirkiri dai ba da ake sawa a hannu ba. Yawa.
Wa tajibu niyyatu zakati.
Niyyar zakka tana waje ba.
وتفرقتها بالموضع الذي وجبت فيه.
Kuma da raba ta inda ta wajaba. Kada mutum ya yi kuɗi a guri kaza yana tare talaka inda yake, kuma suna da buƙata ya ɗebe dukiyarsa gaba ɗaya kai wani waje. Kai yi haka, kuma hankali ma bai karɓi wannan ba, domin bala'i ya zo waɗannan da kuke tare da su ne su za su taimaka maka. Eh, mutuwa aka yi maka, eh, gobara ce, alal aƙalli su za ka nema.
Ƙwarai ku sun yi.
Idan mutum ya zo Kano ya yi kuɗi, kuma ya zamana shi ba ma a Najeriya yake ba, sai ya ce duk sanda zai fita zakka zai ɗebe kuɗin gaba ɗayansu, sai ya fita su can inda ya to daga wata ƙasa. To bai kyauta ba, kuma hankali ba zai yarda da wannan ba, domin ran da duk bala'i ya zo, shi za a ƙa'ida wannan dokar ta addini ita bature ya kalla. Da yawa wasu abubuwa yanzu mutane suna gani sai sun yi ilimin boko mai zurfi sai su gano abin tuni musulunci ya karɓi wannan. Yanzu a dokance a ƙasa, idan ka zo kafa kamfani a garin mutane, in ka kafa kamfani a garin mutane, to akwai dokar da za ta baka dole sai ka ɗauki 'yan gurin aiki. Adadi kaza za ka ɗauke su aiki, waɗannan matasan gurin sai ka ba su aiki. Kuma kaga shari'a ta addini ce, kuma a ta zamanin hankali ya karɓi wannan. Domin duk lokacin da ka je ka ɗebo, idan mutum kaddara ɗan Bendel ne ya zo yi kamfani a Kano, sai zo ce duk gaba ɗaya ɗan Bendel zai ɗebo, to ran da yaran nan suka rasa aiki na inda yake suka tada buyagi, sun fi ku yawa, za su zo su tashi kamfanin gaba ɗaya, talauci zai arziki zo su ƙone ku, su tashi gurin.
Ƙwarai.
To amma idan ka ɗebi ɗan gurin sun yi kuɗi, sun yi aure, sun yi waye waye zai zo ya taɓa ka?
Shi kenan.
Ka zama uban gidansu, ko kai ba kabilar su ba ne. To zakari ta zo da irin wannan, kaga ba wani bakon abu ba ne a ilimin addini wannan. Shi yasa ya ce wa tafarqatu ko bil mawdi'i alladhi wajaba fi, da raba zakkar a inda ka samu kuɗin, inda ta wajaba akan kaɗin a nan, ba za a yi la'akarin daga ina kake ba.
نعم.
Sai dai wani karatu cewa sai dai idan inda za ka kai ɗin su ne mafi tsananin rashi da talauci, su ne mafi tsananin talauci. Kaddara a kwatas kake, eh, a irin GRA a nan kai kuɗin, kuma kowa yana ji da kansa, wani ma bai san wani ba, kuma za ka da kuɗaɗe. Wani malamin ka je kun gwasa ka bashi zakka, ɗura ma zagi ne, domin zai ce ka fi shi kuɗi ne, ka mai da shi miskini ne. To nan ya halatta ka ɗauke ta ka kai ta inda talakawa suke da yawa, ko na ƴan uwanka ne, ka sadar da zumunci kuma ka yi addini. Eh, ka sadar da zumunci kuma ka bar da zakka. An gane? Yawa. Sai wani ya ce to gashi a inda nake akwai talakawa, kuma ƴan uwana ma inda suke talakawa ne. To ya za a ce to raba biyu, ka ba na nan ka kai wa na can, ka ba na nan ka kai wa na can. Eh, da shari'a muke faɗa wannan kalma, ba da ra'ayi ba. Yawa. Na'am.
ولا يجوز نقلها عنه.
Bayan halatta ya cire dukiyar daga inda ya rayu, inda ya samu, inda talakawan suke a nan a kewaye da shi.
إلا أن يكون موضع آخر به فقراء.
Ka gani? Sai ce sai dai inda za ka ɗauka ɗin ka kai can ɗin su ne mafiya tsantsar talauci. Kamar mutanen da muke tasowa daga ƙauyuka suna da talauci da yawa. Ko? Ƙauyuka suna cikin talauci. Mace a yanzu a ƙauye ka ba su jarin naira 20,000 zuwa 50,000, ka azurta ta, ita tsalle za ta dinga yi, suna cikin kunci. To irin wannan sai ka ɗauka ka kai, in ji shari'a. Eh, sai ka ɗauka ka kai, sai ka babbaye mutanen ƙauye. Wani ba zai taɓa canja riga ba daga sallah sai sallah, in ma ta samu.
Kuma ta samu.
In ma ta samu. Wani abin da zai ci ma babu, na safen ko na daren ko na ranar, ba komai. To irin wannan idan mutum ya san su, to ya ɗebi irin wannan kuma ya kai musu, to nan ya fi lada kuma.
Na'am.
Kaga ita shari'a haka take. Eh, amma dai kamar da muka ba da wancan fitawa, a yanzu abin nan ma akwai talakawa fitik.
Ƙwarai kuwa.
Sai a duba, a bigi jaki, a bigi teki. Eh, na.
أشد إعداما.
Su suka fi tsananin rashi.
فإنه يؤتى منها في موضع الوجوب.
To ya ɗiba ya bayar a inda yake kaɗan, kuma ya ɗiba ya kai inda zai kai can nesa. Kaga an raba kenan. Daidai wa daida kenan.
وينقل أكثرها للأعدم.
Sai ya ɗebi mafi yawa ya kai wa gurin talakawa.
Na'am.
Sai ya ɗebi mafi yawa ya kai wa gurin talakawa.
Faslun.
Rabewa kenan.
Idza azala zakata.
Idan mai ba da zakka, wannan shari'a ce za ta yi punishment ɗin mutum, tana wonin ta ɗau mataki a kansa. Shekarar da ake ba da zakka, kuma muna isar da sako ga duk wanda Allah zai sa shi karatun nan, wanda duk zai ba da zakka ya dinga lissafi da watan Almuharram, kada ya dinga yin lissafin sai shekarar watan Januwari zai ke yi. Nan idan mutum na lissafi da watan Januwari abu da zakka, zai faɗa ramin bala'i, zai faɗa ramin, zai ci haƙƙin Allah. Idan mutum ya ce kullum 1 Januwari zai dinga fidda zakka, to zai dinga cin bashin Allah na kwana 11 ɗai 11 ɗai. In yi shekara da yawa, wata shekara sai ta cika bai yi zakarta ba da wannan adadin kwana 11 ɗai ɗin. In dai mutum da Januwari zai ke fitar da zakka da watan Janairu, ba ina nufin watan Janairu shi kaɗai ba, ina nufin watannin 12 Bature. In dai mutum da su zai dinga ba da zakka, ya dinga fitarwa da zakar Almuharram, watan musulunci, ran kaza ga watan kaza nake fita zakka a watan musulunci, shikenan ka huta. Amma ka kai da Januwari, saboda zaka dinga tara bashin Allah har wani lokacin ma. Yanzu mutum ya shekara 33 yana fitar da zakka da lissafin watan Janairu, in ya shekara 33 yana wannan, to ya ci shekara ɗayan da ya ci shekara ɗaya ƙari wanda bai fitar da zakka ba, kuma shari'a tana bin sa. Saboda an ka tara waɗannan kwanaki 11 ne ɗin da ɗan motsi, shi kwana shekara 33 sai sun fitar ma da shekara ɗaya dindi. Inda za ka duba, inda an haifa ma yaro 1 ga watan kaza na Janairu, na watan lissafin watan Bature nake ne, ran kaza ga watan kaza, to baɗi in ka duba wannan ran kaza ga watan kaza ɗin, in dai a lokacin da ka haife shi ka rubuta ran kaza ga watan kaza ga watan Bature, kuma shi ya daidai da kaza ga watan kaza ga watan musulunci. Muna cewa da shi watan musulunci ne saboda wato istilahi, an gane yayi. To za ka samu in dai ya je wannan date ɗin na kwanakin watan Bature, to kana duba kwanakin watan musulunci za ga har ya wuce har da kwana 11. In kuma da watan musulunci ka lissafa ɗin, ka ce yau shekararsa kaza a watan musulunci, to za ka samu saura kwana 11 kuma kafin ya kai watan Bature. Shi ne saboda dai a fita lafiya ake. Ita zakka alhairi ce, kamar dauɗa ce a jiki, in kai wanka zai ka ji daɗi. Kaga ka zakka ce, kaga a cikin toilet ne ake shiga a ɗebi ruwa ko? A gurin mirhaz, a ɗebi ruwa in mutum ya yi dauɗa ya kwana ɗaya biyu bai wanka ba misali, ya zai ji? To wai dauɗar ba a jikinsa take ba? Jikinsa ce, ai ya batta ma. Ya batta bacci zai yiwu? Zai ji kamar kiyashi yana bin sa, ga zafi ga wai, amma da ya shiga ya je yayi wanka, kaga ya ragu ne. Ai a zahiri ragu ai. Tunda ai jikinsa ne. A zahiri ya ragu. To amma kuma ya fi kowa jin daɗi. To shine zakka. Su farce duk suna cikin irin wannan. Su suma. Duk kaga raguwa ce amma kuma karuwa ce. To haka dukiyar zakka take. Inda mutum albarka yake nema. Eh. Na'am.
Idza azala zakka.
To wannan abin da muke magana shari'a ana a hankalce za a gaya ma. Kai duk ranar 15 ga watan Rabiul Awwal kake fitar da zakka. Sai ka fitar da ita ran 15 ɗin, kaga ka ɓata lokaci ba. Kana ajiye ta sai barawo ya zo ɗauke. To ta fita ba komai. Ba ko ai baka ɓata shari'a ba. Kamar nan shari'a ta harbe ne ta ci magani. 15 ga wata ɗin ka fita, eh dama haka kake, na ajiye miki amma an sake ce to ci nan ya ci. Eh amma fa shi barawo ne wancan ɗin.
Eh, ba zakka ya ci ba.
Ba zakka shi ba halai ya ci ba. Amma shi wanda ya fitar da zakar ta fita ba komai. Amma sai ya ki fitarwa 15 ga watan Rabiul Awwal, har watan Rabiul Awwal ya kai 30, har ma ya shiga cikin Rabiul Sani, daga ƙarshe sai ya zo ya fidda ita. To in barawo ya ɗauka ta barawo daban.
Na shi aka ɗauka.
Nasa aka ɗauka sai ya sake fidda ita. A nan shari'a tana masa faɗa, ni za ka rena hankali, ba ta ne ka fita tun ranar kaza ba. To saboda haka tun da aka ɗauka naka aka ɗauka, da ka fitar tun can ɗin ai da ba za a ɗauka ba misali. Ita shari'a da haka za ta yi magana. Jinkirin da bai fita ba shine shari'a za ta bulala ta da shi. Ma'ana da wa'azi. Idza
إذا عزل الزكاة عند الحول
Idan ya cire zakka cikin shekara daidai da yake fitowa, sai ta bata.
فضاعت
Ka san ba ya ce da ta bata da an sace duk ɗaya ne. Shi za muka buga muku da cewa an sace ko ta bata ko ta faɗi.
Ƙwarai kuwa.
Ya ɗebe ta zai je fitar ran nan, ya sa ta aljihu kawai a hanya sai ta faɗi a ranan. To wanda ya tsanta ba shi kenan ba, to shi dai zakka ce. Amma in ta faɗi bayan kayi jinkiri sai ka biya. Fa za a sai ta bata, ba zai biya ba tunda bai ƙara kwanakin da yake fitowa ba.
لم يضمن. وإن عزلها بعد الحول
Idan Idan ku ya fidda ita, inan azala haka man ya gusar da ita, amma muna cewa ya fidda ita dan mu a yaran Hausa fidda zakka ke cewa. Bayan ya sai ya fidda, wa in azalaha, idan ya fidda ita zakkar ba da haula, bayan shekara ta wuce, wallahi sai ya biya.
ضمن.
Da mina kuɗinka aka ɗiba, sai ka fitar da na Allah, shine bamina ya biya.
وإن عزلها.
To, wanda ya fidda zakka a ce ya mallaki naira miliyan 8 a ƙaddare, miliyan 8, in ka kasa ta gida 40, nawa za a samu ne? Miliyan 8, alawalu. Miliyan 8 a kasa ta gida 40, 200,000 za a samu ko 400,000 za a samu?
Masu lissafi sun lissafa mana.
Miliyan 8 a kasa gida 40 misali, 200,000 ne. Yauwa, yauwa, shi ne ai 200,000. To shi kenan ka fidda zakar 200,000 ka ajiye daidai shekara. Barawa yana kallon ashe akwai sauran 780,000, sai zai sace 880,000. Yanzu ka fitar da na Allah gashi kuma an sace naka.
To.
Ka kana bayar da wancan baka da ko sisi. To za a yi? Shi ne abin da zai gaya mu.
To.
Ko kuwa? Eh. Wa'in
وإن عزلها بعد الحول
idan ya fitar da ita bayan shekara ta cika,
ضمن.
a nan ai an gama nan.
نعم. وإن عزلها ثم ضاع أصله.
Yawwa, asaluha da ya fitar da ita sai kuma asalin dukiyar gaba ɗaya ya ɓata ko aka saki.
أصلها. نعم. قبل إخراجها.
Amma kafin ta bar hannunsa ita wadda zai bayar ɗin 200,000. Yanzu makaddara ga 200,000 can a hannunsa zai bayar ta zakka, amma an sace ragowar 7,800,000.
فإنه يدفعها لأربابها.
Ya kundin bala ya ba da 200,000 ga masu ita. Shi ne ake ne karatun boko. Ya kundin bala shi ma ya za a bara nan gaba ya wulayi.
Ƙwarai kuwa. Sai ne imanin gaske.
A ƙwarai da gaske ana gafarta mala. Wala sai mai imani. Sai mai imani. Eli arbabiya. To sai kuma ya ce mai
ومن مات قبل إخراج الزكاة.
wanda lokacin fidda zakarsa ya yi daidai. Miliyan 8 ɗin ne amma zai fitar, to kuma sai ya mutu kafin ya fidda ita.
Na'am.
Da za a iya yin haka. Inda lamarin na Allah ne.
Allah ya
Sai ya mutu kafin ya fitar da ita, to yana mutuwa ta koma ta magada ko koya za a yi? Inda ai sun an raba musu a yanzu kowa zai iya samun abin da ya samu.
Ƙwarai kuwa.
Wani ma in dai sun kai su kaza ko su biyu ne, to kowanne ba zakka a cikin saboda an rage ta. In dai daidai wa daidai ta nisabi. To dai ya mutu kafin ya fitar da zakka din.
أو أوصى بها.
Ko kuma ya je rashin lafiyar ta kama shi, 15 ga wata yake fitarwa, amma tun wajen 10 ga wata ko 5 ga wata ya je rashin lafiyar alamun mutuwa zai yi.
Na'am.
Sai ya ce in ya mutu a fitar da zakkan nan.
Na'am. Wasiya.
In yi wasiya.
Na'am.
فإنها تؤخذ من رأس ماله.
To za a zo a duba ne daga ra'asu malihi za a duba, wato ra'asu malihi idan an fitar zakar ba ta taɓa ɗaya cikin ukun dukiyar ba, shine ra'asul mali ba asalul mali ba. Sai a fitar da ita.
Na'am.
ويستحب في صدقة التطوع السر.
To sadaka ta ganin dama ita za a basara ko? Sadaka ta dan Allah kurin ba ta zakkar ba. Domin yanzu idan kace mutum sai ya mallaki miliyan 8 zai fidda zakka. To wallahi yana da miliyan 5 kuma yana da ga mabukata. Ai zai iya ba sadaka. Miliyan 1 ma kana da ita zaka iya ba da sadaka. 100,000 ma kana da ita zaka iya fidda wani abu. Kai 10,000 in ka mallaka zaka iya taimaka talakawa ko da 1,000 ne. Kai 1,000 akwai wanda zaka iya taimakawa da ₦100 zai ji daɗi. Kai ₦100 da kake da ita akwai wanda in ka bashi ₦20 zai ji daɗi. To wannan kuma shari'a ta buɗe wannan ƙofar. Dan kaka ce sai ka kai nisabi zaka taimako.
وصرفها للأقارب.
Kuma ita zakar sadakar ganin dama ta tadawwi ba da ita ga ƴan uwa da makota tafi, saboda shari'a ta kalli komai harkan makoci, yaggaban nan da ake samu tsakanin mai kuɗi da talaka.
والجيران
Makoci ga gida an yi na karo da karo, shi kuma ya watakila a cikin gidan ake ita jin haushi, ita jin haushi. Amma duk lokacin da za a ce kana ta bashi, kana ta bashi, wani ma baba zai ce ma, baba zai ce maka wallahi ko ya girme ka, shani ga ubana nan. To kaga taimako kenan. Musulunci ya tsara zaman lafiya mala. In dai an bi dokarsa wallahi za a zauna lafiya. Domin duk karnantuwan mutum ya zama na ya shiga bala'i, bala'i ka shiga ka ɗauke masa wannan bala'i. ‘Ya'yansa ba lafiya, matansa ba lafiya, shi bai ci ba bai sha ba, an biyo shi kuɗin haya, an yi waye, ka zo ka biya kuɗin magani, ka kawo masa buhun shinkafa, taliya, makaroni, mai da waye, ka ɗebi sutura, ka ba shi, kai waye, duk bala'insa sai ya risuna.
Ya saurara gaskiya.
Eh, sai ya risuna. To ka gama da shi. Su masu kuɗi an ba su damar da za su solving na matsalolinsu ga mutane. Amma kawai ka wuce ka sa bakin gilas ka wuce ce ke ɗan kaza kaza, Allah ka tsiya, Allah ka bala'i, sai mummunan fata zai maka.
Wallahi kuwa.
Haushin kai ke ji.
Gaskiya.
Na'am. Shi za jagorori akwai masu fikira a cikin shugabanni mala. Wucewa kaɗai su ga yara suna tangaririya akan hanya. Su sun san waɗannan watangaririyar na yara bala'i ne. Watan gaririyar yaro ba sai ba sayarwa ba boko ba arabi, wannan ma a titi a almajiranci can na mata na watan gaririya suka haife suka aje suka waɗannan suka yi muku yawa a gari. To magana zaman lafiya Allah ya kiyaye ne. Saboda zai ji shi bai ajiye ba, bai ba wani ajiya ba. Ranar gudu ba gata, ranar gudu matsiyaci sarki. Eh? Ranar gudu ai matsayaci shine ranka ya daɗe. Eh? An gane ranar gudu matsayaci sarki.
Ba tunanin komai.
Yau ba zai tunani a gida a gari yanzu wani ya aje yana da motoci kaman 10, yana da gidaje kaman guda 100, yana da kamfanoni, aka ce garin ya kama da wuta za a gudu. Waye shugaba a gudu? Matsiyaci. Ba abin da yake tunani sai yadda Allah ya tsayar da shi. To duk ɗan adam an halicce shi an gano wannan. An gano wannan. Da ka ce ungo shikenan. Yawa, bayarwa ake. Jiran yan uwanka tukuna, kaga an ce yan uwanka na jini, kar ka zama inuwa giginya. Wal jiran da makota, wannan kuma makotan nan mai haƙƙi uku ne ba shi ɗan uwanka, makocinka musulmi, mai haƙƙi biyun ne ba shi, makoci ne musulmi, makoci ne ɗan uwanka ba musulmi ba, haƙƙi biyu. Wannan kuma makoci ne ba ɗan uwanka na jini ba ne kuma ba musulmi ba ne, haƙƙi ɗaya ne da shi, shi ma ba shi, shi ma ba shi.
وتتأكد في شهر رمضان.
Tana ƙarfafa a watan Ramadana dan nan ta fi lada ita sadaka.
فصل.
To ai sai a tsaya haka saboda lokaci. Sadaqatul fitr za a tashi ko?
Na'am.
Zakar kono muna ce da ita zakar fidda kai, ita za mu yi magana gobe. Na'am, za ka fitar da zakar ne? To Allah sa za ka fitar nan gaba. Tambayar ka.
An yi magana a kan idan mutum yana kasuwanci Kuɗin kasuwanci idan sun shekara sai ya fitar da zakka ko da ba su kai lissafin
A'a, ba haka muka ce ba, baka gane karatun ba. Aka ce mutum yana kasuwanci kuma daga kuɗin hannunsa miliyan 4, kuma kuɗin shagonsa an yi lissafi kuɗin ciki za su kai miliyan 4, an haɗa nawa kenan? Takwas. To amma zai zama ga miliyan 4 a hannunsa, amma kuɗin da yake cikin kayan da yake cikin shagonsa in an lissafa ba za su miliyan 2.5 ba. Kaga yanzu miliyan 6.5 ne, kaga ba za su fita zakka ba. Muna faɗar lissafin ne a bana misali, a wannan shekara ta 2024. Zakkan ma bata kai miliyan 8 ba, miliyan 7 ne da ɗan wani abu kaɗan. Eh, ka gane? Ba ta aka yi a zo a leƙo shagonka a ce shekara guda kana yi ka auna ka ba, haka ake nufi ba. Ya danganta da yawan dukiyarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.